Assalamu alaikum wa rahmatullah. Turanci cikin sauƙi, darasi na biyar. A da izinin Allah yau za mu koyi sauti guda ɗaya. Za mu yi blending, wato za mu haɗa kalmomi guda 10, sannan za mu yi sentences, wato za mu yi jimloli, za mu yi shi ma kaman guda 10 da izinin Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga ciki. A baya mun yi wasu sounds, saututtuka, wanda za mu yi ɗan revision, an ce waiwaye adon tafiya ko? Na farko mun yi s, number 2 muka yi a, number 3 muka yi t, number 4 muka yi e, number 5 muka yi p, number 6 muka yi n, sai muka zo muka yi k. To har ila yau muna nan akan k. A baya mun duba inda k yake zuwa a c shi kaɗai yana fitowa ya zama k. Sannan mun duba inda letter K ita ma ita kaɗai tana fitowa ta zama k. So yau abin da za mu duba a yawancin kalmomin da za mu duba su shine a lokutan da C da K suka zo a tare. Wato idan C da K suka zo a tare, ba za ka ce k a, yana nan a matsayin ƙara ɗaya k. Bi ma'ana in ka ga C shi kaɗai ka ce mai k, in ka ga K shi kaɗai ka ce mai k, in ka gan su su biyu a tare k, kuma ba za ka ce za ka ja shi a'a, ko kuma kai a'a, guda ɗaya kawai. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga. A kalma na farko a yau, P E K, P E K, pick, pick, pick zai ba da ma'anan tsinta ko ɗauka. Misali, abu na ƙasa ne a ce "pick it", ɗauke shi ko kuma ɗauko shi. Kalman pick kenan. Na biyu, s t e k, s t e k, stick, stick. Kalman stick yana nuna sanda, fassarar sanda, sannan zai ɗauki fassarar ka manna abu. Inda zan ce "stick it", manna shi. Wato bi ma'ana sai mu gane cewa kalman Turanci fa, wani lokaci kalma idan tana tsaye ta kaɗai fassarar take ɗauka daban, wani lokaci kuma ta zo a cikin jumla, a cikin sentence, akan samu bambancin ma'ana. Na uku, s a k s a k, sack, sack, sack zai ba da ma'ana, zai ɗauki ma'anan buhu. Sack buhu kenan. A wani lokaci kuma zai ɗaukan ma'anan kaman kora. Misali a ce an yi sacking malamai, an yi sacking, an kore su daga aiki misali. Na huɗu, s e k s e k, sick, sick, sick ana nufin yana ɗaukar ma'anan rashin lafiya. Rashin lafiya zai zo rashin lafiya na jiki, zai zama rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, duk zai ɗaukan sick. Na biyar zai ɗaukan sautin na biyar, an haɗa s t a k s t a k s t a k, stack, stack. Idan muka ce stack, muna nufin yana ɗaukan fassarar ka jejjera abu ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya. Misali a ce za a yi stacking books ɗin nan akan table ɗin nan. Misali za a jejjera su ɗaya akan ɗaya akan ɗaya akan ɗaya. Na shida, t a k t t a k t, tact, tact. Aka ce tact, wani hikima ko wata dabara na aikata wani abu. A misali masu kallon wrestling za a ce a ƙarami ya buge babba, ce ai ƙaramin na da tactics ne, yana da tact, yana da dabaru na yin wani abu. Na bakwai, s n a k, snack, snack, snack. Aka ce snack, duk wani kayan fulawa fulawa ko kayan shuga shuga. Misali su meat pie, su burger, su shawarma, su duk wannan kayan fulawa fulawa, su donut da kayan zaƙi-zaƙin nan. Wato abubuwa da ake ɗan ci kafin a ci karo da asalin abinci, misali tuwo da miya. To irin wannan abubuwan su ƙanana ƙananan nan ana ɗan cin su ne su ɗan riƙe ciki, su ana kiransu snacks. Na takwas, n A P N A P, nap, nap. K E N K E N, kin, kin. Nap kin, napkin, napkin, napkin. Aka ce napkin, iyayenmu na da sun san da babu pampers, babu diapers kai, wanda akwai kamfanin Pampers da sauransu. A lokacin da babu diapers, napkin ake yi, wato duk wani ɗan tsimma ƙarami haka wanda za a yi amfani da shi a tsana abu, za a kira shi napkin. So lokacin za a sa farin napkin da ake samu yaro a kai fitsari a gado. So irin wannan abubuwan. Sannan kuma yanzu a zamanance za mu iya ganin napkin in ka je restaurant, aka jera maka plate plate ɗinka da kwano da cutlery ɗinka, wato su fork da su spoon. A gefe za ga ɗan wani napkin an ɗan soka shi a kofi. Wani lokaci za ka amfani da shi ka sa a wuyanka haka ka ɗan kare, saboda kana shan kaman farfesu kai dinga zuba a kayanka, sai ya dinga zuba a jikin napkin ɗin. Wasu kuma su ɗora shi akan cinya haka, wanda ko da ya zuba ɗin ba zai zuba kan kayansu ba. So za a iya kuma don wani dai ɗan tawul dai kawai za a ɗan goge wuri, shine zai bada ma'anan napkin. Na tara, A T A K, attack, attack, attack. Aka ce attack, kama a kai hari, a kai hari akan wani abu. A ai yayi attacking ɗin shi ne, wato ya kai mishi hari ne. Misali, karen yayi attacking ɗin mutum. Na 10, P E K, P E K, pick, pick. N E K, N E K, nick, pick nick, picnic, picnic, picnic. Wato yana ɗaukan fassaran duk wani cin abinci da aka yi shi a waje. Misali, a samu wuri filin Allah, babu wani bango ko kaɗan, kawai a sa mu fili, a sa wata tabarma ko wani ɗan carpet, a zauna kawai, a sa abinci ko asalin abinci ko kuma snacks ne a sa dai, a zauna ɗan ci abinci a waje, ɗan ciye-ciye da ɗan shaye-shaye a waje, ba tare da akwai hall ba ko cikin ɗaki, to za a kira shi picnic. So idan mutum ya ce, "Kai, ni ko insha Allah lokaci kaza ina so a haɗa wani ɗan picnic, ko ina so mu je mu picnic," yana nufin a samu wuri a fili a zauna a waje a ci abinci, shine ma'anan picnic. So bari mu ɗan duba abubuwan da muka yi yau. Number one, pick, pick. Two, stick, stick. Three, sack, sack. Four, sick, sick. Five, stack, stack. Six, tact, tact. Seven, snack, snack. Eight, napkin, napkin. Nine, attack, attack. 10, picnic, picnic. Idan kana jin daɗin wannan shirin namu, kada a manta a yi subscribing, sannan a danna ƙararrawa, saboda muna sa sabon bidiyo ka gani. A mana like in kana jin daɗin shi, sannan a yi mana sharing saboda wasu su ma su gani su ƙaru da wannan abu insha Allah. Sannan za mu ji daɗi sosai in za ka iya gaya mana daga ina kake kallon mu, sannan a mana addu'a ko a ba mu shawari, duk muna maraba da shi, muna godiya sosai. Bari mu ɗan haɗa sentences ko mu yi jimloli. Na farko, pick it, pick it, pick it. Kamar da hoton ya nuna, an nan ce ɗauke shi. To gashi ne ya tsuguna zai ɗauki abu. Zai iya ɗaukan a shi it ɗin wakilin suna ne na abu mai rai amma mara hankali, misali mage ko kare, zan iya cewa pick it, ɗauke shi. Sannan kuma in abu daman can bai da rai, misali spanner ko takarda ko littafi ko kofi, a ce pick it, ɗauke shi. Na biyu, stick it in a sink. Stick it in a sink. Stick it in a sink. Manna shi, stick it, manna shi, in a sink, a cikin sink. Wato a samu wani ɗan gefe haka a jikin sink ɗin a manna shi. Maybe wani sanarwa ne, maybe wani sabulu ne, ko wani soso, ko wani abin sagala abin an wanke. Na uku, sacks stink. Sacks stink. Sacks stink. Sacks stink. Buhuna wari suke yi. Buhuna wari suke. Misali, a ajiye su a wuri, ka jejjera su, maybe warin ruwa ko ruma ko wani abu dai. Ga wannan ya ɗauki nashi, ya ji nashi na wari, maybe ya sa bola a ciki ko wani abu makamancin haka. Na huɗu, it's Sick. It's sick. It's sick. Afwan. It's sick. Ba shi da lafiya. Ba shi da lafiya. Na hudun nan an ɗan samu mai kwa ce it is sick. It is sick, sai aka manne shi aka ce it's sick. Ba shi da lafiya. Wato shi kamar misali dabba ko kuma dabba ne misali, ko kare ko mage ko kaza ko wani abu da haka, aka ce it's sick, ba shi da lafiya. Na biyar, I can stack cups. I can stack cups. I can stack cups. Na iya jejjera huluna, kamar da aka yi a nan kenan. Nan kamar pickups ne, an jejjera su, an yi stacking ɗinsu. I can stack cups. Na shida, it's a sip tact. It's a sip tact. It's a sip tact. It's a sip tact. Wato wani dabara ne na zuƙa. Sip, ba mun yi sip a baya ba, zuƙa? Wato wani dabara ne, wani hikima ne na zuƙa. Gashi nan tana shan shayinta. Wani ɗan dabara wannan da ake ɗanyi kar ta ƙone ko? It's a sip tact. Na bakwai, pass a snack. Pass a snack. Pass a snack. Wato a miƙo snack. Snack na gaya muku dangin fulawa ko dangin suga-suga. Na takwas, it's a napkin. It's a napkin. It's a napkin. Napkin ne. Na tara, it can attack. It can attack. It can attack, zai iya kai hari. Zai iya kai hari. It can, amma ana magana ne akan abu ba mai hankali ba, misali ko kare ko mage. It can attack, zai iya kai hari. Na 10, it's a picnic. It's a picnic. Wato picnic ne, za a samu wuri a ɗan zauna a waje, a ɗan sa tabarma, a ɗan samu wani abu a ci. Bari mu ɗan yi revision kaɗan kafin mu wuce, ɗan duba jimlolin da muka yi a yau. Number one, pick it. Pick it. Two, stick it in a sink. Stick it in a sink. Three, sacks stink. Sacks stink. Four, it's sick. It's sick. Five, I can stack cups. I can stack cups. Six, it's a sip tact. It's a sip tact. Seven, pass a snack. Pass a snack. Eight, it's a napkin. It's a napkin. Nine, it can attack. It can attack. 10, it's a picnic. It's a picnic. To masha Allahu, yanzu saututtukanmu muna da sauti guda bakwai. Sauti guda bakwai, amma a yanzu kalmominmu da muke ta haɗawa, muke ta blending, mun samu guda 51. A ya kamata an yi nisa yanzu. Duk harshen da kake koyon shi, ka samu saututtukansa, ka samu kalmomin shi, ka haddace guda 51, ai ka yi nisa da wannan harshen, ka koye shi, ka yi nisa. To in yau a Turanci, inda ana bin mu yadda ya kamata tun daga farko, kana da kalmomi guda 51, ai ka yi nisa. Ya kamata a ce yanzu wasu abubuwan bakinka na iya ɗan buɗewa kaɗan kaɗan. Kuma kada a manta, sai an dage, sai ana yi akai akai, sai an cire tsoro, a dinga yi, a samu wani a kusa wanda ya iya Turanci, a dinga yawan yi da shi, a dinga yawan karatu. Ko yaya ne, a dinga ƙoƙarin haɗawa, da haka ne za a goge. Sai an tsarkake niyya, sai kuma ana samun naci da maimaici, sannan kada a manta da addu'a. Wanda ba su ga wasu kalmomin da muka yi a baya ba, za su iya komawa su je su duba videos mu na baya domin su ƙaru. A nan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullah.